A'uzu billahi minash shaiɗanir la'inir rajim. Hello? A'uzu billahi minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin al-fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athharil akhyaril ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Ubangiji maɗaukakin sarki godiya da ya ara mana lokaci da tsawon rayuwa da lafiya, ya ba mu dama da iko na gabatar da wannan karatu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka gabatar a sanarwa cewa yau da inayar Ubangiji maɗaukakin sarki za mu buɗe wani karatu wanda zai zamanto mai dogon zango, wato za mu yi shi tsawon lokaci gwargwadon yanda dama da hali da sukuni da faraga suka bayar, duba da irin faɗi da tsawon da kuma maudu'in yake da shi. Maudu'in da za mu tattauna a kai shi ne aƙidar wahabiyya. Jama'a da yawa suna jin ta, jama'a da yawa sun san ta, jama'a da yawa suna ta'amuli da wannan kalmar a matsayin cewa aƙida ce wacce ake jingina ta zuwa ga addinin musulunci. Insha Allahu za mu yi bahasi gwargwadon yassarewar Ubangiji, mu ga cewa wannan aƙidar aƙida ce wacce ya kamata a jingina ta ga musulunci ko ko aƙida ce wacce ya kamata a karkaɗe ta, a tsaftace ta, a share ta daga jonuwa ko ɗosanuwa da addinin musulunci. Saboda irin miyagun aƙidun da wannan aƙidar take ƙunshe da shi, saboda irin ɓarna da ta'annatin da da sunan musulunci aka shigar a cikin wannan aƙida ɗin. Lallai akwai haƙƙi, akwai mas'uliyya al'umma su san wannan. Kafin in shiga cikin karatun, al'umma su fahimci cewa ba mu zauna domin mu zagi wasu ba, ko mu ci mutuncin wasu ba, ko mu kafirta wasu ba, ko mu shirkantar da wasu ba, ko mu bid'antar da wasu ba, bal mun zauna ne domin ƙoƙarin fitowa da al'umma gaskiya su ganta, wanda zai fahimta ya fahimta ala basiratin, wanda kuma ba shi da rabon fahimta to an yanke mishi uzuri da hanzari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi halittu sammai da ƙassai, ya yi halittu mutane da aljanu, ya yi halittu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Waɗannan halittun duka da Ubangiji ya yi, bai yi su ba tare da hikima ko manufa ba. Shi ya sa a cikin suratul Anbiya Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, cewa ba mu halicci sammai da ƙassai ba da abin da ke tsakaninsu don wasa. Allah ya ce bai halicce su don wasa ba. Sannan a cikin wata ayar da ke cikin suratul Sad, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara maimaita irin wannan ayar, wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ubangiji ya ce ba mu halicci sammai da ƙassai da abin da ke tsakaninsu ba haka kurum Babu manufa ba, bal akwai hikima, akwai manufa, akwai dalilin da ya sa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi halittu. Masu tunanin cewa Allah kurum ya halicci bayi ne kara zube, ya yi halittunsa ne kurum su zauna haka kurum, babu tsari, babu nizami, babu doka, babu ƙa'ida, to wannan ya yaudari kansa, kuma su ne Ubangiji yake cewa zalika zannul ladhina kafaru. Masu tunanin Allah ya yi halittu ne ba da manufa ba, wannan tunani ne na mutanen da suke son kafircewa ko suka kafircewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka a cikin Suratul Zariyat aya ta 56 Ubangiji yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai don su yi bauta. Hadafi asasi na halittar mu mutane da aljanu shi ne domin mu yi bauta, ba domin wasa ba, ba domin sharholiya ba, ba domin miƙe ƙafa ba. Hikimar halittar mu Allah ya kawo mu ne domin me? Mu yi masa bauta. Bautan nan kuma mu za ta amfana a duniya kuma mu za ta amfana a lahira. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa ne. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da rayuwa da mutuwa Allah ya halicce su ne don ya jarraba bayin da ya kawo su duniya don su yi mishi bauta, ya ga wane ne zai kyautata ayyukansa. Wanda ya kyautata aiki ya samu kyakkyawan sakamako, wanda ya munanta aiki ya samu sakamakon da ya dace da abin da ya aikata. Ubangiji cikin hikimarsa, cikin tausayinsa, cikin luɗufinsa da ya halicce mu don mu yi mishi bauta, bautan nan ba mu za mu ƙirƙire ta ba, bal ya tsara mana irin bautar da yake so a yi mishi, ya sa mana sharaɗai, ya sa mana dokoki mu yi, ya sa mana dokoki waɗanda za mu bari. Akwai umarni, akwai hani. Don haka nan Allah ya yi ta aiko mana annabawa domin su shiryar da mu, su ɗora mu a siraɗul mustaƙima, su nuna mana yanda Allah yake so a bauta mishi. Domin idan ka yi wa Ubangiji bauta ba yanda ya ce a yi mishi ba, to wannan ba a kiran shi bauta, bal ko ka kira shi bauta majazan bautar wani ne amma ba bautar Ubangiji ba. Bautar Allah ingantacciya sahihiya ita ce wacce aka yi ta yanda shi Ubangijin ya ce a yi. Kenan ba mutum ba ne kurum zai zauna ya yi tunani ya ƙirƙirar wa kanshi ya zai bauta wa Ubangiji. Farko da ka samu kanka a duniya, ka natsu ka yi tunani ka gane cewa Allah bai halicce ka don wasa ba, Allah bai halicce ka don ka zauna kara zube ba, akwai nauyi da mas'uliya da ya ɗora maka da yake so ka sauke, kuma amfanin kanka ne duniyarka da lahirarka, ka yadda kuma wannan rayuwar jarabawa ce gare ka, kuma ka yadda za ka mutu domin karɓar sakamakonka, to ba kurum kai za ka tsara wa kanka ya za ka yi wannan bautar ba. Allah ya shirya mana yanda yake so a yi mishi bauta. Ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu kenan al'ummar ƙarshe, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ya turo mana manzon ƙarshe, mafificin annabawa, shugabannin dukkanin manzannin da Allah ya turo, khatimul anbiya sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya zaɓe shi, ya turo mana shi da addini na gaskiya. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi. Allah ya ce walau karihal mushrikun, cikin suratul Saff. Allah ya ce ya aiko mana da manzo da shiriya da addini na gaskiya. Wannan addini da manzon Allah ya zo da shi shi ne addini na gaskiya. Duk wani addini wanda ba shi ba, ba addini ne na gaskiya ba. Wa man yabtaghi ghayral Islami dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya riƙi wani addini ba addinin Musulunci ba, addinin da manzon Allah ya zo da shi ba, to Allah ba zai karɓi wannan addinin daga gare shi ba. Inna dina indallahi al-Islam. Addini kaɗai a wurin Ubangiji shi ne addinin Musulunci, wannan addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, Da kundi na Alƙur'ani mai girma wanda hani da umarni da irshadi da taujihi da hidaya suke cikin shi, wanda babu abin da babu a cikin shi, ma farratna fil kitabi min shai, komai Allah ya tanada ya sa shi a ciki. Kafin nan an yi ta shimfiɗa, walaƙad arsalna rusulana bil bayyinati, Allah ya ce mun aiko, tabbas mun aiko da manzanninmu domin me? Su yi zo muku da abubuwan da suke su ne na gaskiya, bayyinat, hujjoji bayyanannu da za ku gane cewa Allah shi kaɗai ya kamata a bautawa ba waninsa ba. Wani lokacin Ubangiji ya ce walaƙad arsalna rusulana fihim munzirina, mun aika musu da manzanninmu a cikinsu su zamanto su yi musu gargaɗi domin kada su kauce daga irin tsarin da Ubangiji yake so. Namu manzon ma da Allah ya turo sai ya ce shi rahama ne gare mu gabaki ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face sai me? Sai dan ka zama rahama ne ga talikan bayi. Don haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya turo mana manzo sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da wannan duniyar take cikin duhun ƙangin jahilci, a lokacin da mai ƙarfi shi ke da iko, a lokacin da al'umma ba su san ciwon kansu ba, a lokacin da zalunci ya yawaita, a lokacin da dukkanin al'umma suna cikin ruɗu na jahiliyya. Allah ya turo mana manzo da shiriya da haske, liyukhrijahum minaz zulumati ilan nur. Allah yana aiko manzanni ne su cire al'umma daga cikin duhu na ɓata, duhu na shirka, duhu na ɓarna, duhu na fasadi zuwa ga haske na shiriya, zuwa ga haske na najati, zuwa ga haske na siraɗil mustaƙima. Wannan shi ne aikin da annabawa suke. Ubangiji yana cewa kuntum ala shafa hufratin minan nar, daf wannan al'ummar take da ta faɗa wuta, fa anqadhakum minha, Allah ya turo manzo ya tseratar da wannan al'umma ɗin. To wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya zo ya yi rayuwa shekara 23 wajen isar da wannan saƙo ɗin, ya yi shekara 13 a birnin Makka garin da aka haife shi, ya yi shekara 10 a birnin Madina garin da aka binne shi. A cikin wannan shekaru 23 ɗin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu irin tarnaƙin da bai gani ba, babu irin gumurzun da ba a yi da shi ba, an ce mishi mahaukaci, an ce mishi wawa, an ce mishi mawaƙi, an ce mishi boka, baƙaƙen maganganu na aibatawa da tozartawa babu wanda ba a yi wa fiyayyen halittar nan ba sallallahu alaihi wa sallama. Duk me? A ƙoƙarin shi na tabbatar da wannan shiriyar da Ubangiji ya aiko shi da ita zuwa gare mu. Don haka nan ya yi yaƙe-yaƙe, ya yi Badar, ya yi Uhud, ya yi Hunaini, ya yi Khandak, yaƙoƙi da dama da wanda ya yi da kansa da wanda ya tura aka yi. An kashe rayuka, an zubar da jinane, an rasa dukiyoyi, duk saboda me? Saboda isar da wannan saƙon, saboda ya tabbatar da shi. Ya bar garinsa, ya haƙura da danginsa, komai nasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan addinin wurin tabbatuwar shi ya rasa shi. Sai da ta kai ya yi hijira ya koma Madina, nan ma bai tsira ba. Amma haka ya jure, haka ya dage, haka ya haƙura har me? Haƙan ruwan shi, haƙan shi cimma ruwa. Al'umma suka karɓi wannan addinin, al'umma suka musulunta suka shirya da wannan hasken da ya zo da shi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gama wannan wahalar, ya gama wannan ɗawainiyar da mu na tabbata da daidaito da saita al'umma akan addinin da shi ne Ubangiji yake so a yi mishi bauta, wacce wannan bautar ita ce hadafin da Allah ya halicce mu domin ita, Ya tabbatar da shari'o'in da da su ne yake so a yi mishi bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya ɗiban mishi ajali, ajalin shi ya ƙare, ya bar wannan duniyar, ya bar wa wannan al'ummar duk abin da take buƙata. Babu wani abu wanda wannan al'ummar take buƙata face manzon Allah ya bar mata shi, wanda zai taimaka mata wajen cigaba da rayuwarta har ƙarshen duniya, wajen warware mata al'amuranta. Don haka ne ma a ƙarshe aya take cewa da shi: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allah ya ce na cika addini, na cika muku ni'ima, kuma na ba ku guarantee da tabbaci da yarjewan ku yi wannan addinin a matsayin shi na me? Na musulunci, a matsayin shi na addinin da Allah yake so a bauta mishi da shi, a matsayin shi na addinin da koma bayansa Allah ba zai karɓa ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kammala mana komai, ya bar wannan duniya ɗin, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To me zai faru bayan rasuwar manzo, bayan shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Maƙiyan wannan manzon, maƙiyan wannan addinin, waɗanda ba da son ransu addinin ya kafu ba, waɗanda suka kafirce ala basiratin, su ne Yahudawa da Nasara, sun yi ta ƙoƙarin ganin cewa wannan addinin bai tabbata ba, sun yi ta ƙoƙarin cewa wannan saƙon manzon Allah bai isar da shi ba. Don haka nan suka yi amfani da munafukan cikin da suka ce sun musulunta tare da manzon Allah, da kafiran Larabawa Ƙuraishu da manzon Allah ya rayu tare da su, suka yi ta haɗa kutungwila da bin hanyoyin makirci da makida domin ganin sun cutar da manzon ko sun cutar da addinin, domin dai kar ya samu gindin zama. Amma wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah bai ba su iko ba, Allah bai ba su dama ba, ba su samu cimma muradinsu ba na hana wannan addinin tabbata, na isowar shi zuwa gare mu ba. Duk yaƙe-yaƙen da suka haifar da duk cutarwar da suka haifar wa manzon Allah ta cikin gida da ta waje, ta kafirai da ta munafukai, duk wannan bai hana addinin tabbata ba, bai hana waɗanda za su musulunta su musulunta ba. Don haka bayan wafatin manzo, bayan shahadar manzo sallallahu alaihi wa sallama, wannan ƙiyayyar tasu tana nan, ba tafiya tai ba. Sun cigaba da takhɗiɗi, sun cigaba da shirye-shirye da tanade-tanade na ya za su yi to tunda ga shi har mutane sun karɓa, sahabbai sun musulunta, sun ma yaɗa addinin, ya tamfatsa a duniya, me ya kamata su yi? To ya za su yi su riƙa disashe shi, ko ya za a yi su ɓata shi, ko ya za a yi su gurɓata shi? Yahudawa da Nasara da munafukan musulmai da kafiran duniya kakaf, wannan shi ne plan ɗinsu wanda yake da tushe na asali kamar yadda muka ambata. Don haka nan suka yi ta yin shirye-shirye, suka yi ta yin tanade-tanade da tsare-tsare domin ganin sun rusa wannan addini ɗin, amma ba su samu dama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar wannan duniyar. Bayan rasuwar shi, musulmai sahabbai da suka rayu bayan shi sun kasu gida biyu. Kashin farko su ne ake cewa da istilahi sunna, wato sunna suna kan wata fahimta na wani ɓangare na sahabbai da suka rayu bayan manzon Allah. Kashi na biyu su ne waɗanda a istilahi ake ce musu shi'a, wato shi'a su ma suna kan wani tunani da fahimta na waɗansu sahabbai waɗanda suka rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me nake so in ce? Bayan manzon Allah ya tafi ya bar sahabbai, sun rabu gida biyu.
Wasu suka ce ai manzon Allah da ya gama shan wannan wahalar ya kafa wannan addinin duka, ya tafi ne ya bar su kara zube, bai ayyana musu bitta'ayin da shakhasawa cewa wane shi ne zai jagoranci al'amuranku bayan bana nan ba, wane shi ne zai shugabance ku bayan bana nan ba, wane shi ne zai zauna akan kujerata wurin cigaba da shiryar da ku akan daidai da rashin daidai. Suka ce manzon Allah bai yi wannan ba. Don haka al'amru shura bainahum. Suka ce don haka yanzu al'amari ne na su sahabbai su yi shawara su ga wa za su zaɓa wanda za su ɗora akan kujerar manzo ta khalifancinsa. Wane ne za su zaɓa ya halifanci manzo ya cigaba da jagoransu, domin al'umma ba za ta zauna babu jagoranci babu shugaba ba. Ya saɓa ma hankali, ya saɓa ma shari'a. Don haka nan dogaransu da wannan fahimtar suka haɗu a Saƙifa suka zaɓi Khalifa Abubakar ɗan Ƙuhafa. Suka ce shi ne wanda suka zaɓa da zai cigaba da jagorantar al'amuran musulmi a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na khalifan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu sahabban suka ce a'a, wannan fahimtar ba daidai ba ce ba, wannan fahimtar kuskure ce, wannan fahimtar son zuciya ce, wannan fahimtar ƙin gaskiya ce, domin manzon Allah tun yana raye ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya sha ayyanawa, bal ƙarshen rayuwar shi ma sai da ya tara mu a wani waje da ake cewa Ghadir Khumm, bayan ya dawo daga hajjin bankwana ya tara mu dukkanmu a tsakiyar sahara cikin zafin rana, ya yi doguwar huɗuba ya ayyana mana da shakkasawa cewa Amirul Mu'minina Aliyu bin Abi Talib shi ne shugaba bayansa, shi za a bi. Alastu aula bikum min anfusikum, ba ni ne na fi cancanta akan ku ba daga kawukanku? Suka ce bala ya Rasulallah. Sannan ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce man kuntu maulahu, wanda duk na zama ni shugabansa ne, wanda duk na zama ni ne majiɓincin lamarinsa, fa Aliyu maulahu. Ya ce to Ali shi ne shugabansa, Ali shi ne mai jiɓintar lamarinsa bayan bana nan. Banda duk ruwayoyi da ya faffaɗa a baya kafin wannan waƙi'ar, Aliyu cewa shi ne huwa khalifati, huwa waliyyu kulli mu'minin min ba'di. Ruwayoyi mabambanta suka ce a'a, manzon Allah ya ayyana, ya tabbata, ya nuna mana wa za mu bi bayan baya nan, wane ne khalifansa bayan baya nan. Wannan rabuwar, wannan fahimtocin da sahabbai suka samu bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallama shi ya haifar da abin da ake cewa sunna, shi ya haifar da abin da ake cewa me shi'a da istilahi, ba da ma'anar suna a'am ba. Inda ma'anar suna a'ammu ne, kalmar shi'a suna ne, laƙabi ne, lafazi ne da aka fara jin shi daga bakin fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Istilahi ne da manzon Allah ya kirawo waɗansu mutane daga cikin sahabbai da sunan shi'atu Ali, cewa su ne khairul bariyya, kamar yadda Imamu Suyuti da sauran malaman tafsiri suka fitar ƙarƙashin tafsirin ayar innal ladzina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariyya, cewa Ali da ‘yan shi'arsa hum khairul bariyya, su ne mafi alkhairin talikai. To ba da wannan ma'anan ba, da ma'anan istilahin ‘yan shi'a da suke bin a'immatu Ahlul Bait isna ashar, waɗanda suka tafi akan cewa bayan manzon Allah khalifansa shi ne Imamu Ali, sai Imamu Hassan, sai Imamu Hussein, sai Zainul Abidin, sai Muhammadul Baƙir, sai Ja'faru Sadiq, sai Musa Kazim, sai Aliyu Rida, sai Muhammadul Jawad, sai Aliyu Hadi, sai Hassan al-Askari, sai Sahibu Zaman Imamul Asar Al-Mahdi Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Masu wannan i'tiƙadin cewa bayan manzon Allah bai bar al'umma kara zube ba, ga wanda ya ayyana a bi, su ake cewa ‘yan Shi'a, su ake cewa Shi'atu Ali Muhammad. Wa'incan da suke kan fahimtar cewa a'a, al'umman nan manzon Allah ya bar ta kara zube ne, al'umman nan manzon Allah bai ayyana mata jagora ba, bai ce ga wanda za a bi ba, bai ce ga khalifansa a bayansa ba da ayyanawa, bal zaɓe aka yi aka zaɓi khalifa Abubakar, su ne a istilahi ake cewa sunna, ahlus sunnati wal jama'a, wanda Mu'awiya ya maida su haka, istilahin shi ne ahlus sunnati wal jama'a, ahlus sunnati wal jama'a. Amma dai da ma'ana a'am in aka ce sunna, ana nufin waɗanda suke kan wannan fahimtar cewa manzon Allah bai ayyana khalifa ba, zaɓe za a yi, kuma zaɓe aka yi, kuma akan shi aka zaɓi khalifa Abubakar. Da istilahin in aka ce Shi'a, su ne waɗanda ba su yarda da waccan fahimtar ba, a'a, sun ce manzon Allah ya bar tsari, ya bar jagoranci, ya ayyana khalifa da za a bi bayansa, shi ne Ali bin Abi Talib alaihi salam. Waɗannan su ne manya-manyan tunani, su ne fahimtoci da suka wanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har yau suna nan suna wanzuwa akan wannan manya-manyan fahimtocin ake na addinin Musulunci. Tare da dukkanin rikirkice-rikirkice, tare da dukkanin saɓani, tare da dukkanin rashin jin daɗi da tarihi ya karanto, da yake ba maudu'inmu ba kenan, ba bigirenmu ba kenan, ina yin muƙaddima ne don in ɗora abin da zan ɗora mutane su fahimta sosai. Amma tun farkon wannan rabuwar za ka ga al'umman musulmi tare da wannan rabuwar nasu gida biyu suna zaune lafiya, ana tafiya wurin taimakon wannan addinin, ana cicciɓa shi, haka ake ta tafiya ake ta gaggarawa. Sahabban da ba su yarda da khalifa Abubakar ba za ka ga ba su yaƙe su ba, ba su zare takobi, Imamu Ali bai zare takobi ba akan wannan haƙƙin nasa. Irin su Ammar bin Yasir, irin su Salmanul Farisi, irin su Abu Zarr al-Ghifari, irin su Huzaifatul Yamani, irin su Miqdadu, ga su nan da yawa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su yarda da wannan khalifancin ba, suna tare da Imamu Ali, irin su Imamu Hassan al-Mustapha, irin su al-Imamu al-Hussein, irin su Fatimatu Zahra alaiha salam, irin su Ummu Salma Ummul Mu'minina alaiha salam, ga su nan da yawa. Za ka ga ba su yi yaƙi ba. Ko yaƙi da aka yi tsakanin Amirul Mu'minina da Ummul Mu'minina Aisha, da yaƙin da aka yi tsakanin Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib da Mu'awiya bin Abi Sufyan, yaƙin da aka yi na Khawarij, Nahrawan, duka za ka ga yaƙoƙi ne da suke da alaƙa da ƙoƙarin tabbatar da addinin nan. Don haka nan tare da wa'innan matsalolin nan da can, yau an kashe wancan, gobe an kori wancan, gobe an hana wancan magana, wancan an ƙwace mata gado, wannan an hana ta kaza, wannan duk tare da wannan za ka ga dai an cicciɓa, an rarrafa, an tafi, addinin yana tafiya a matsayin addinin Musulunci guda ɗaya, tare da me? Jirkice-jirkicen da aka kawo mishi tun a farkon asari kenan, haka aka yi ta gargarawa. To wannan bai kwanta ma su maƙiya addinin Yahudawa da Nasara da munafukan da suke cikin addinin ba, bai kwanta musu da hankali ba. Don haka nan sun yi ta ƙoƙarin cewa wannan bai wadatar ba, ya za a yi su ga sun haifar da fitina, ya za a yi su ga sun haifar da ɓarna, ya za a yi waɗannan ɓangarorin Shi'a da Sunna a haɗa kansu, ya za a yi a ga an farraƙa su, domin matuƙar ba a farraƙa su ba, matuƙar ba a haɗa su husuma ba, matuƙar ba a shiga tsakaninsu ba, to buƙatarsu ba za ta biya ba. Don haka nan dole ne a ƙirƙiri hanyoyin da za a haifar da gaba da ƙiyayya da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da cin mutuncin juna da tozarta juna da sunan addini, Shi'a da Sunna.
Don haka suka yi ta takhɗiɗi, suka yi ta tanadi, suka yi ta tunane-tunane wace hanyoyi za su bi. Iya wannan abin da suka samu bai yi musu ba, suna ganin zaman lafiyan a haka a cigaba nan da can, duk da abubuwan da suka faru a tarihi, an kashe wancan, wancan an ba shi sammu, wancan an musu kisan gilla a Karbala, duk wannan bai wadatar ba. Ana buƙatar wani abu da yake ausa'u min zalika, a'ammu min zalika. To a nan ne suka yi ƙoƙari maƙiya wannan addinin suka iya kutsawa gidan Shi'a, suka iya kutsawa gidan sunna, suka ƙirƙiri waɗansu mutane waɗanda za su yi musu aiki domin tabbatuwar hadafinsu. Ya za a yi su samar da wani mutum ko wasu mutane da wani tunani wanda za su yi musu aiki irin aikin da suke so. Don haka nan suka yi ta ƙoƙarin samar da irin waɗannan mutane ɗin. Lokacin da suka shiga cikin Shi'anci, sai suka samu wani mutum da ake cewa Muhammad bin Sulaiman Al-Baha'i. Muhammad bin Sulaiman Al-Baha'i mazaunin ƙasar Yemen ne, daga baya ya koma Karbala nan Iraki, daga ƙarshe ma kuma ya tafi ya je ya koma Bagadaza. Shi ne ya shigo da da'awar cewa shi shi ne ƙofar da za a bi a je wajen Imamul Hujja. Aƙidanmu ta Shi'a, aƙidan Musulunci da muka yi imani da shi ne khalifa na ƙarshe na manzo shi ne Al-Imam Al-Mahdi ɗan Hassan Al-Askari. Domin dama manzon Allah ya faɗi halifofi bayansa 12 ne, daga kan Amirul Mu'minin zuwa kansa shi ne na 12nsu. Ya yi rayuwa, sannan ya shiga cikin gaiba sugura, sannan ya shiga cikin gaiba kubura wacce yake cikinta yanzu. Kuma muna sauraron bayyanar shi kamar yadda manzon Allah ya yi alƙawarin duniyar ba za ta tashi ba, ko da ya rage wuni guda ne sai Allah ya yalwata, ya faɗaɗa, ya tsawaita wannan wunin, sai Imamul Mahdi ɗan Fatimatu Zahra ya bayyana liyamla'al arda qistan wa adla. Sai ya cika wannan duniyar da adalci, sai ya cika ta da gaskiya. Wannan shi ya sa muke ce mishi Al-Muntazar, abin saurare. Sai ya ce to shi wannan Muhammad bin Sulaiman Al-Baha'i sai ya ce shi shi ne ƙofar da ake bi a je wajen Imamul Hujja. Ya zo da wannan tunanin na Baha'iyya, tare da cewa alhamdulillah tsarin marja'iyya da Shi'anci yake da shi, ƙarfinsa da yake da shi ya hana tasirin aƙidar Baha'iyya. Don haka wannan aƙidar ta Baha'iyya ba ta yi tasiri ba, bal a yanzu ma babu ita, sai dai a karanta ta a tarihi. Amma babu wasu mutane da suke da wannan aƙida ɗin yanzu a waƙi'i, sai dai ka karanta a tarihi. Alhamdulillahi Allah ya yi mana wannan luɗufin ba da wayonmu ba da dabararmu, a'a da luɗufinsa. Ƙarfin marja'iyya, tsarin da yake da ittisali da Imamul Hujja, wanda dama wakilansa ne, sun danne ko ɓurɓushinsu babu. To wannan ƙirƙirar da suka yi kenan a gidan Shi'anci don samar da ɓaraka. A ɓangaren sunna da suka shiga nan ma sai suka yi rashin dace, sai suka samu shi wannan mutumin, shi ma sunansa Muhammad bin Abdulwahab. Shi kuma shi ne suka samu wanda suka yi amfani da shi wurin bayyanar da nashi aƙidojin Da ya zo da su. Wanda wa'innan aƙidojin na Muhammad bin Abdulwahhab su ne ake cewa wahabiyanci, ana jingina mishi saboda sunansa, ake kiran aƙidar da ya zo da ita da sunan wahabiyanci ko wahabiyya, ko da aka cigaba aka ce mata salafiyya, ko ta gargajiya-gargajiyan Najeriya su Izala, duka abun guda ɗaya ne, salafiyya, Izala, wahabiyya, nafsu shai, bal ɗan taɗawwur ne nan da can. Wanda shi ma jigon shi afkar ne na ɗan Taimiyya, Ibn Taimiyya al-Harrani. Insha Allah a bahasi na gaba za mu ɗauko kaɗan daga yanda ya samo wannan, shi kuma da suke iƙirarin cewa suna jinginuwa zuwa ga Ahmad bin Hanbali, ɗaya daga cikin malaman mazhabobi huɗu na sunna, ɗan ƙaraminsu. Ibn Taimiyya yana cewa shi Bahanbale ne, shi kuma Muhammad bin Abdulwahhab afkar ɗinsa duka daga Ibn Taimiyya ne. To amma shi shakhsiyyan shi ne aka yi amfani da shi, sai ya zo da wannan aƙidar da za mu fara bincike a kanta da ake cewa wahabiyanci. Wahabiyanci ɗin nan sun zo ko ta zo ko tana ƙunshe da manufofi manya-manya kashi biyu. Akwai ɓoyayyiyar manufa, akwai kuma bayyananniyar manufa. Bayyananniyar manufar aƙidar wahabiyya shi ne suna kira zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah, yaƙar shirka da bid'a. Wannan shi ne a dunƙule bayyananniyar manufar da suke bayyanawa, cewa suna yaƙi da shirka da bid'a. Suna son tabbatar da tauhidi da ikhlasi da kaɗaita Ubangiji. Suna kira zuwa ga cewa duk abin da za a yi a bi kitabu wassunna, me Allah ya ce, me manzo ya ce, ƙala Allahu, ƙala rasuluhu. Wannan ita ce bayyananniyar manufar da suke bayyana wa al'umma, tare da cewa bahasinmu zai zo kai, hatta wannan bayyananniyar manufar da suke bayyanawa sun ƙaryata kansu kuma sun saɓa mata. Ƙarya suke yi, aƙidar wahabiyya ba yaƙi suke da shirka da bid'a ba, bal abubuwan da suke zuwa da su ma da yawansu bid'an ne a aƙidar tasu. Ba tauhidi suke tabbatarwa ba, bal tauhidi suke ruguzawa. Ba bin kitabu da sunna suke ba, bal ruguza kitabu da sunna suke. Aƙidojinsu da yawa sun yi hannun riga daga kitabu da sunna. Ƙala Allahu ƙala rasuluhu wannan faɗa ne suke, bahasinmu zai zo zai biyo ta kan wannan insha Allahu ta'ala. Amma dai wannan shi ne a zahiri manufar da suke bayyanarwa, shi ya sa na ba ta suna da bayyananniyar manufa da suke faɗa. Za su kori shirka, za a kori bid'a, ana so a kaɗaita Allah, duk wani abu wanda yake ba kitabu da sunna ba, Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, ko salafus salih, a ajiye shi, ba addini ba ne ba. Wannan shi suke faɗa cewa ita ce manufar aƙidar wahabiyanci. Manufa ta biyu ita ce ɓoyayyiyar manufarsu. Ɓoyayyiyar manufar nan ita ce asalin manufar da ita ce a kanta ne, ta dalilinta ne aka assasa aka ƙirƙiri wannan tunanin da shi Muhammadu ɗan Abdulwahabu yake jagoranta, aka yi amfani da shi ya assasa wannan tunani ɗin, ya yi intisharinsa a cikin al'umma. Wannan manufar ba komai ba ce, ita ce manufar raba kan musulmi, manufar haɗa kan faɗa tsakanin musulmi, manufar zubar da jinin musulmi, manufar kafirta juna, shirkantar da su da bid'antar da su. Wane kafiri ne, wane ya fita daga musulunci, wane ba daidai yake ba, wane ɗan bid'a ne, wane ya halatta a kashe shi, wane jininsa ya halatta. Don haka nan al'ummar musulmi aka raba kawukansu da wannan aƙidar.
Ta ɓoyayyen manufar wahabiyanci aka raba kan al'ummar musulmi, aka tarwatsa kansu. Insha Allahu idan Allah ya yi mana tsawon rai, zama na gaba za mu ɗora daga kan waɗannan manya-manyan manufofin nasu guda biyu, na zahirin da na baɗinin. Sannan za mu yi ƙoƙari mu faɗi shi kanshi Muhammadu bin Abdulwahab ɗin nan ina ya taso, meye shaidar malamai a kansa, ya ya fara assasa wannan gurɓatacciya muguwar aƙidar ta wahabiyanci, ta raba kan al'ummar musulmi, ta zubar da jinanen musulmi. In Allah ya so ya yarda, a zama na gaba za mu ɗora daga kan wannan gaɓa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Ina masu kira a kini ni dan Shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne, a zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Alhamdulillah, a yau na jaddada bai'ata, Imamu Ali, igiyar ka yau na da maketa, ka yarda da ni da'iman Imamu, ka shelanta, kana tare da ni Imamu, to ai shi ke na.
Amirul Mu'minin lai maka bai'ata Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Tawagar shu'ara da'iman na gaida ku, a ƙaunar alil kisa isan ba kwa shakku.